Assalamu alaikum yan tsakar gida, barkamu da wannan lokacin da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, alhamdulillah. A jiya mun yi tantancewa kuma mun fitar da marubutan da Allah ya saka su ne suka yi nasara da za a fafata da su a cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Wanda kamar yadda na bayyana a cikin jawabi cewa mun samu marubuta sama da 66 ko fiye da haka ma. Don wasu marubutan ma sun turo da labaransu ma da ke duka nambobi na ake turawa, ga abubuwa sun yi min yawa, messages sun min yawa, wallahi wasu ma ban samu damar na tura su wurin tantancewan ba. Sai bayan da aka gama nake ganin sakonnin wasu wanda Allah bai bani iko ma na tura cikin group ɗin tantancewan ba, wanda kusan mutum biyu na gani. Wanda kuma ba gazawa ta bace, ba gazawar su bace. Daga Allah ne, wannan yana daga cikin tsarin Allah shi ma. Da Allah ya yi su ne za su kasance bayan da za yi in sha'afa ban tura labaransu ba. Mun fitar da mutane 10 wanda za mu fafata labarin da su, wanda da yadda Allah a ranar Asabar za mu fara. Wanda kuma saboda haƙurƙurtar da waɗanda muke ganin ba su yi nasara ba kuma sun cancanta a ce sun samu nasara, amma saboda mutum 10 kawai aka ce za a ware, dole su sai dai a ba su haƙuri. Hakan ya saka muka ce za mu ci gaba da karanta labaransu a wannan tasha da ma kuma ita tashar Limamin Tsakar Gidan a lokacin da muka kammala gasa da yadda Allah. Cikin wanda muka zaɓo har da wannan marubuciya da za mu fara karanta labarin ta yanzu mai suna ‘Yar Karuwa. Sunan marubuciyar shine Aisha Ɗan Sabo Lemo, wanda duk da ita ɗin ba baƙuwa bace a cikin wannan gida, amma kuma baƙuwa ce da muryar Limamin Tsakar Gida, wanda wannan ne karo na farko da zan karanta labarinta da muryata a wannan tasha. A tsakanin Fatima ko Nabila wani ya karanta labarinta. A yau kuma da yadda Allah ne zan karanta wannan labari nata mai suna ‘Yar Karuwa. Ko da jin sunan labarin kun san tabbas labarin zai ɗauki hankali matuƙa. Amma da ni da ku duka mu tsunduma a cikin wannan labari don jin me Aisha Ɗan Sabo take tafe da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin ‘Yar Karuwa wanda marubuciya Aisha Ɗan Sabo Lemu ta rubuta. Ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Mabuɗi. Jannat, ki yi haƙuri ki rungumi wannan al'amari da ya faru a matsayin ƙaddara wanda ya riga fata. Allah bai yi nufin ki da shi za ku zama ma'aurata ba ne. Ki gane cewa komai muƙaddari ne daga Allah, kin ji ko? Kyakkyawar farar tsohuwa mai kimanin shekaru 67 a duniya take furta waɗannan kalaman, hannunta riƙe da na kyakkyawar budurwar da ke kwance a jikinta. Tana kuka sosai cikin ƙaramin sauti. Budurwar wacce kalar fatar ta ya kasance wankan tarwaɗa tana da matuƙar kyawu da zubin halitta. A shekaru ba za ta haura shekaru 18 a duniya ba. Ta sake shigewa jikin tsohuwar tana ci gaba da kukanta silently. Cikin muryar kukan kuma take faɗin: "Na amshi kaddara ta, inna. Wallahi na amsa da hannu bibbiyu. Ina kuka ne na tausayin kaina da irin baƙin fentin da ke bibiyar rayuwata. Ina rusa dukkanin farin ciki na. Ina kuka ne na baƙin cikin kasancewar Umma a matsayin wacce ta kawo ni duniya." In kukan da ya sake cin ƙarfinta ne ya hana ta ƙarasa kalamanta. Ta sake shigewa jikin tsohuwar. Tana jin yadda jiki da zuciyarta ke sake ɗaukar rawa. Ganin hakan ya sanya tsohuwar sake rungumo ta sosai a cikin jikinta. Ta shiga shafa bayanta a hankali alamar rarrashi. Sai dai kafin ta sake buɗe baki ta yi magana, suka jiyo sallama daga cikin falon innar. Tsohuwar ta ɗaga murya ta amsa sallama tare da zarcewa da faɗin: "Shigo Muhammadu, ga mu nan a cikin ɗakin bacci na." Ba a rufe minti 2 ba, sai ga murya wanda ta kira da Muhammadu na sake duka sallama daga bakin ƙofar shigowa bedroom ɗin. Hajiya Inna ta amsa masa sallamar tare da bashi izinin shigowa. Cikin nutsuwa ya sanyo kansa cikin ɗakin, idanunsa na sauka akan Jannat da har lokacin ke naɗe a cikin jikin innar. Tana kuka silently. Hajiya Inna ta ɗaga manyan idanunta ta sauke akan ingarman magidancin ɗan nata, mai shekaru 50 a duniya. Kyakkyawan dattijo ne na gaske, baƙi mai ɗauke da wani irin kwarjini da cika haiba a saman fuskarsa. Sosai ya ɗebo kamannin inna a saman fuskarsa, ta yadda a kallo ɗaya za ka yi musu shi da ita, kasancewa ita da shi uwa da ɗa ne. A hankali yake takawa har zuwa bakin gadon da inna ke zaune, yana faɗin: "Subhanallah. Mamana, har yanzu dai kukan ya ƙi ƙarewa ne? Me yasa ba za ki yi haƙuri ki rungumi duk abin da ya faru a matsayin ƙaddara ba? Maza tashi ki sanar da ni me ya damuwa a halin yanzu, kin ji ko?" Ya ƙare magana yana kaiwa zaune kusa da innar. Jannat jin muryarsa kaɗai ya sake karya zuciyarta. Ta saki wani marayan kuka tana tashi daga jikin inna. Ta ɗaga manyan idanun da suke zubda ruwan hawaye ta sauke a kansa. Ganin yadda ya kafe ta da ido ya sanya ta yi saurin zuwa gare sa. Ta faɗa wa jikinsa tana sake sakin kuka mai cin rai. Shi kuma sai ya saurin rungumar ta yana faɗin: "It's okay, my daughter. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki daure ki amshi komai a matsayin ƙaddara wanda ya riga fata. Allah bai nufin wani al'amari ya ƙulla a tsakanin ki da shi ba ne, kin ji ko?" Jannat ta kiɗa kanta da ke kwance bisa kafaɗinsa ba tare ta iya cewa komai ba. Ya mika hannu a natse ya ɗago fuskarta tare da fara share mata ruwan hawayen da suka kasa tsaya mata. "Kin ci abinci?" Ya jefa mata tambayar idanunsa a kanta. Yana jin tarin ƙauna da tausayinta na sake wa zuciyarsa yawa.
Hajiya Inna ita ce ta bashi amsar tambayar da cewa, "Ina fa ta ci abinci? Yanzu da nake ta faman da samu da shirin mu fita ta ci abincin sai ta sha magani. Saboda likita ya ce kada a yi wasa da shan maganinta akan lokaci." Ta ƙare maganar, fuskar ta na sake bayyana tsantsanar damuwar da ke cikin zuciyarta. "Mama na, tashi mu je side ɗina mu ci abinci tare. Ni ma ban yi dinner ba. Akwai nama da fara, ai zaki ci ko?" Ya jefa wa Jannat tambayar yana ɗago ta zaune sosai tare da kafe ta da kaifafan idanunsa. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Abba, bana jin cin komai ne, baki na ma ɗaci yake yi min." Abba ya miƙe yana sake duban yadda duk ta rame cikin kwanaki 7 kacal da fasa magana aurenta da Aliyu ɗin. Cikin muryar rarrashi ya ce, "Daurewa zaki dauta, ki ci ko ba yawa ne. Oya, sauko ki saka hijab mu je, idan kin gama sai na maido ki wajen innaki. Inna, ba ni magungunan nata ta sha a can din." Ya kare magana yana mai da dubansa kan Inna da ita ma nata idanun ke kansa, tana sake jin alfahari da shi a cikin zuciyarta. Soyayyar da yake gwada wa Jannat da yadda ya riƙe amanar maraicinta na faranta mata rai a duk kwanan duniya. Sosai take ji a jikinta cewa ko bayan ranta, Abban ba zai taɓa barin jinin ɗan uwansa ya wulaƙanta a doron ƙasa ba. Ta miƙe a nitsa ta ɗauko masa ledan magungunan da ke aje a saman durowa ɗin jikin gadonta, ta miƙa masa. Ya amsa yana duban Hafsatu da ta nufi wajen sofar da ke ɗakin innar, ta ɗauki hijab ta saka. "Ki daure Hafsatu, ki sha ko da farar ce idan abincin ya ƙi ciwuwa miki, kin ji ko? Allah zai baki dangana ya kuma kawo miki mafi alkhairin da za a ɗaura da shi insha Allah." Cewa Hajiya Inna, idanunta akan Hafsatu da ta nufi wajen da Abba ke tsaye yana jiranta. Ya riƙo hannunta ya sanya cikin nasa. Tam ɗin da ta kiɗa wa Inna kai alamun ta amsa maganarta. Sai Inna ta saki murmushi ta ce, "Sai kun dawo. Kada ka ce za ka bar ta wajen makiran matan nan don ba kulawa da ita za ta yi ba." Abban ya dubi innar, fuskarsa na haskawa da wani yanayi, ya ce, "Zan maido ta Inna, karki damu." Daga haka suka fice daga cikin ɗakin, yana riƙe da hannun Jannat, ɗaya hannun kuma riƙe da ledan magungunanta. Tafa suke yana faman sake rarrashinta da bata baki har suka fito zuwa asalin compound ɗin ƙaton gidan nasa da ya gaji da tsaruwa. Ko ina hasken fararen fitilu ne tarwai kamar rana ba dare ba. Suka ci gaba da takawa sannan a hankali har suka isa ƙofar isa falonsa ta baya. Ya sanya key ya buɗe ƙofar, suka sanya kansu cikin rantsatsen falon da ke downstairs ɗin domin ganin ɓangaren sa bene ne. Idanun Hafsatu suka fara sauka akan Hajiya Mardiya da ta kame a cikin kujerar two-seater na rantsatsin Turkish chairs da suka yi ma falon ƙawanya. Ta ci ado cikin wasu haɗaɗɗiyar riga da wando na bacci masu santsi da ɗaukar idanu. Sai dai daga saman su ta ɗora wata kimono da ta rufe shigar. Sai daga gaba ne kawai take a buɗe, ta yadda ake iya hango shigar da ke ciki ɗin. Dagowa Hajiya Mardiya ta cike da zumuɗi domin amsa sallama mijin nata da take dakon shigowarsa. Idan ta suka sauka akan su su biyu. Shi da halittar da take jin tsanar tafiya da komai a duniya. Nan da nan annurin da yake saman fuskar ta ya ɓace ɓat, ta yi saurin ɗauke dubanta daga gare su. Ta mai kan makekin smart TV ɗin da yake kunne yana aiki. Abba nasa har lokacin riƙe da na Jannat suka fara takawa zuwa cikin falon bayan ya juyar da mamin ta amsa sallamar tasa a ciki ciki. Bai nuna ya fahimci canjin da ya gani a saman fuskar ta ba, don kawai ta gansa tare da ‘yarsa. Ya nufi bakin three-seater ɗin da ke daura da inda take zaune, ya zauna da Hafsat yana faɗin, "Yawa daughter, zauna jira ina shiga ɗaki na fito, sai mu nufi dining ɗin. Ko kuma, my wife, sauko min da abinci daga saman dining zuwa nan tsakiyar falo please." Ya kare magana idanunsa akan Hajiya Mardiya da ta ɗago tana duban shi da wani irin kallo. Ya sake tamke fuskarsa babu alamun wasa ya kuma faɗin, "Ki ɗauko ruwa mara sanyi, daughter za ta sha magani da shi." Daga haka ya juya nufi stairs ɗin da zai sada shi da ɗakin baccinsa da ke sama, cikin nutsatsen takunsa mai cike da aji da ginshira. Mami Hajiya Mardiya sai da ta haɗi wani miyo mai kauri tana raka shi da idanu har ya ɓace wa ganinta. A hankali ta maido dubanta kan Hafsatu da kanta yake ƙasa, tana jin yadda bugun zuciyarta yake ƙaruwa. "Mami, ina yini?" Ta yi saurin furta gaisuwa a ɗarare domin ta fi kowa sanin cewa mami ba ta yin ta ko kaɗan a gida. Hasali ma ta yi mata wata iriyar mugunya tsanar da ko kaɗan ma ba ta ƙaunar su inuwa ɗaya da mama. Maman bata amsa gaisuwar tata ba, illa wani mugun tsaki da ta ja, kafin ta kawar da harshen ta tana faɗin: "Uban me hana ki zama a can sashin ki ci abincin har sai kin biyo shi nan ɗin? Wai shin akan ki aka fara sanya ranar aure kuma a rusa shi da zaki addabi kanki ki addabi wasu, ki hana kowa sukuni da koke-koke? In dai sanya ranar aure a fasa ne yanzu kika fara gani, mutukan Nuratu ce ta kawo ki duniya, domin babu macen arziki kuma yar gidan mutunci da za ta so jinin ta ya gauraya da yar karuwa irin ki. Karuwa ma shahararriyar da ta kewaye dukkanin ƙasashen duniya wajen yawon bariki. Don haka idan ma za ki naɗa gamman ɗaukar duk wani tozarci da gori, gwara ki naɗa ki daina tashin hankalin mijina yana lalacewa akan ki wajen rarrashi. Ɗakin ɗauka kasancewa ki natsatsiya wacce ta ƙware a iya yi da gwalli na munafincin da kika tsotsa a jikin karuwa uwarki, shi zai sanya kowanne namiji ya raɓe ki iyayensa su amince da ke? To ina so ki rubuta ki ajiye, duk wani namijin da iyayensa suka san zafi da ciwon sa ba za su taɓa so ya raɓe ki ba, domin ke ɗin jinin tsiya ce, ‘yar karu."
Kalaman da suka makale a lokacin da Alhaji Muhammad Mansur Ciroma ke sakowa daga stairs ɗin benen. Ta yi wuf ta wuce zuwa ɓangaren dining ɗin, ba tare da san cewa kalamanta na ƙarshe da suka makale a kunnuwansa ta so ƙarasa su ba. Cikin tsananin ɓacin rai ya ja ƙaramin kwafa tare da ƙoƙarin haɗiye fushinsa. Domin ko kaɗan baya ƙaunar wannan baƙin halin da rashin ƙaunar da Mardiya take gwada wa marainiyar Allah. Ko da ya ƙara saukowa ya nufi wajen da Jannat take zaune, ya samu tana kuka ne sosai cikin ƙaramin sauti, da sai wanda ya matso kusa da ita zai iya jiyo sautin fitarsa. Ya sanya hannunsa duka biyu ya rungumo ta zuwa jikinsa yana faɗin, "It's okay mamana. Ki haƙuri, komai mai wucewa ne, kin ji ko? Ba na so ki ajiye komai a cikin zuciyarki, don babu abin da yake dawoma. Kuma kowane bawa da irin tasa kalar kaddara. Don haka ina so ki zama mai ƙarfin zuciya, kin ji ko?" Cikin rashin kuka Hafsatu ta jinjina masa kanta, tana ƙoƙarin haɗiye sabon kukan da ya taho mata. Hannun da abban ke murzawa alamar rarrashi yana sake bata baki. Hammami ta fara kawo warmers ɗin abincin, tana jere su daga ƙasan tsakiyar lallausan kafet ɗin bayan ta shimfiɗa ledar cin abinci a sama. Bai ko kalli inda take ba, ya ci gaba da rarrashin Hafsatu har ya samu ta tsira kukan baki ɗaya. Suka sauka zuwa ƙasan kafet ɗin, yana riƙe da hannunta. Daidai lokacin kuma mami ta ajiye haɗaɗɗen jug ɗin da ta juya lafiyar yadda mamiyar farar da ya shigo da shi daga inda ya saba siyowa. Ya ɗaga manyan idanunsa ya sauke akan mami kafin ya buɗe baki a dake ya ce, "Oya, zuba min abincin sai ki juya gasasshen naman can a plate. Ki ɗibi naki ki bamu waje domin bana buƙatar damuwa. Zan lallashi ɗiyata ta ci abinci. Tunda ke hayyo baki da zuciyar imani da tausayin jin ƙan maraya, Mardiya." Kalamansa suka dara a kunnuwan mami tare da kaɗa zuciyarta, suna sake haifar mata da jin zazzafar tsanar Jannat a cikin jikinta. Ba tun yau ya saba yaɓa mata zafafan kalamai akan rashin ƙaunar da take gwadawa Hafsatun ba, amma sai ta ji na yau ɗin yayi mata ciwo matuƙa. Cikin wani irin karyayyen sauti ta dube sa tana faɗin, "Abban Afra, ni shi yau kake kira da mara imani?" Cike da sake kausa sauti ya ce, "Na faɗa ɗin. Ke ɗin mara imani ce, Mardiya. Don ban taɓa cin karo da macen da ba ta jin tausayin maraya irin ki ba. Ina sanar da rashin imanin da yake gwadawa mamana akan wasu dalilan ki marasa tushe bare makama. Akan dalilan da koyaushe so cika burina zan auro in shigo da ita cikin gidana, ko kina so ko ba kiya so. Don haka ki bi a sannu, ki kuma kiyaye ni, kin ji na gaya miki. Domin duk wanda ya nemi cutar da mamana a gidan nan, to wallahi mun dinga sanya kafa wando ɗaya da shi kenan. Oya, maza ki kammala aikin ki ki ba mu wuri." Ya kare magana daidai time ɗin da wayarsa ta fara tsuwa. Hakan ya sanya mami bata samu damar cewa komai ba, illa cika umarninsa. Ta fara zuba lafiyayyen brown spaghetti da ta ji veggies da tsokan naman kaza. Daga gefe guda ta zuba haɗin salad da ya ji kayan haɗi, har da yankakkun green apples a ciki. Ta tura zuwa gabansa, tana sake ɗaukar wani plate ɗin ta juya gashin naman da ke tururi yana fidda wani azababban ƙamshin spices. Aroma ɗin naman kawai ya tashi kanta, har ta ji miyanta na tsinkewa. Hakan ya sanya ta rage kaɗan wanda za ta ci, bata juye duka ba, kamar da yadda ya ce ɗin. A fusace ta miƙe ɗauke da foil paper ɗin da aka naɗe naman. Ta nufi hanyar shigewa ɓangaren ta cikin falon. Har lokacin abban waya yake yi cikin harshen Nasara da yake ɗan sarkawa da yaren Hausa kaɗan kaɗan. Jannat ce ta raka mamin da ido tana sake jin zuciyarta na karyewa. Tsoron mami da shakkar ta kullum kwanan duniya sake karuwa suke yi a cikin zuciyarta. Tana tsananin son ganin mamin ta daina hantar da kuma nuna mata tsana, amma hakan ya ci tara. Kullum tamka ana ƙara wuta fetur ne akan irin tsanar da mamin take gwada mata duk kwanan duniya. Magana Abba ce ta maido da ita hayyacinta, time ɗin da ya kammala wayar ya furta. "Bismillah daughter, maza, ɗauki spoon mu ci abinci. Kin ga ba mai nauyi ba ne, ga kuma salad da yake so a ciki ko?" Hafsat sai ta kasa yi masa musu domin har cikin zuciyarta take jin ƙaunarsa da kuma alfaharin yadda ya riƙe ta tamkar ɗiyar cikinsa. Tunda ta taso ta yi wayo, shi take kallo a matsayin mahaifin da ya kawo ta duniya, har zuwa time ɗin da ta gane cewa ubanta rasuwa yayi. Shi abban Afra yayan babanta ne, amma ba shine mahaifinta ba, wanda a ranar ta yi kuka mai yawa. Amma kuma sai san bata ji maraicin rashin uba ba, domin duk wani gata da kulawa haɗi da ƙauna da soyayya da ke tsakanin uba da ‘yarsa, Abba ya gama gwada mata, har ma fiye da yadda idan nata abban na raye zai gwada mata ɗin. Ta ɗauki spoon a sanye ta ɗibo loma abincin ta kai bakinta. Suka haɗa idanu da abban, ya saka mata kyakkyawan murmushi tare da jinjina mata kansa. Alamun hakan yake so. A hankali take cin abincin, Abba na yi mata nasiha akan ta yi haƙuri da kuma sanya dangana da tawakkali a cikin zuciyarta. Ya ɗora da faɗin, "Hafsatu, ita rayuwa da kike gani gaba ɗayan ta haƙuri ce kuma jarabawa ce. Fasa aurenki da Aliyu Muktar, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara wadda ta riga fata, babu mai auren mijin da ba nasa ba. Allah ya nufin soyayya kaɗai zai shiga tsakaninki da shi. Ko da wasa Janna, bana so ki ɗauki ire-iren maganganun da yake yawo a bakunan mutane, ki sanya shi a cikin zuciyarki ya dame ki. Ki kwantar da hankalinki, ki cire damuwa da yawan tunani a cikin zuciyarki. Domin bana fata a ce jininki ya ci gaba da hawa a maimakon ya sauka kamar yadda likita ya gargaɗi, kin ji ko?" Ya ƙare magana yana duban yadda Janna ta sake yin ƙasa da kanta, tana ƙoƙarin mai da ruwan hawayen da suka cika idanta.
A hankali ta ɗago kanta ta duba Abba, tana jinjina kanta alamun taji. Abba ya saki murmushi yana faɗin, "Baki nake so ki buɗe ki magana, mamana. Wannan shiru shirin bana son sa." Jannat a karo na farko ta ƙirƙiri murmushi kafin ta buɗe baki cikin sanyin muryarta ta ce, "Ka yi haƙuri, Abba. Na ji dukkanin nasihunka, na gode. Allah ya ƙara girma ya ji kan magabata." Abba ya miƙa mata kofin da daɗa furar da ya san cewa duk gidan su biyu suka fi kowa ƙaunar shanta da daddare. Ya ce, "Maza shanye ki bani kwaf ɗin, Jannat." Babu musu ta amsa ta shanye, tana mai tire kwaf ɗin. Ta yi hamdala tana jin nutsuwa sosai na ratsa ta. Magungunan ta Abban ya dinga balla yana bata tana sha. Bayan ta kammala, shi da kansa ya sake riƙo hannunta suka koma ɓangaren Hajiya Inda. Daga bakin shiga ƙofar falon ya saki hannunta, suka yi wa juna sai da safe. Ya juya ya fito daga sashen. Jannat kuwa kamar jira take ya bada baya, ta kai hannu ta share hawayen da suka samu nasarar silmiwa daga cikin kwarmin idanunta, waɗanda ta dinga tattalin su tun a sashen Abban domin ganin ba su zubo ba. Wani irin soyayyan Abban ne yake sake keta jinin jikinta. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Ga tsananin mamakin Jannat, Hajiya Inna ta samu zaune dingira, tana kallon wa'azi a tashar Sunna TV. Ta amsa sallamar Jannat tana ɗorawa da faɗin, "Hafsatu, hakin dawo? Dama zaman jiran ki nake yi na je na kwanta." Jannat ta saki ƙaramin murmushi ta ce, "Na dawo inna, ni ma kwanciyar zan yi yanzu." Tana gama faɗin hakan ta nufi hanyar shiga bedroom ɗinta ba tare da ta sake jiran jin ta bakin inna ba. Hajiya Hafsat ta bi bayan Jannat da kallo, tana jin da zuciyar take sake cika da tausayin yarinyar. Sosai rayuwa Hafsatin ke bata tausayi, tun daga ran da ta zo duniya har kawo yau da take ganin jarabawar rayuwa kala-kala. Allah, ga baiwa kanan Hafsatu, ka bata dukkanin juriya da hakurin cinye jarabawar ta daki-daki. Allah, shirya a hannunka take, ina roƙa wa Nuratu shirya a wajenka. Allah, ka ganar da ita gaskiya, ka juyo da hankali da tunaninta zuwa kan Hafsatu, domin ta fahimci irin illar da ta yi wa rayuwar natsatsiyar baiwarka. Hajiya Inna ta furta kalaman roƙon a bayyane, tana sake jin ƙaunar halittun biyu na sake mamaye zuciyarta. Bata taɓa jin tsanan Nuratu ba, duk da irin ƙazaman laifukan da take aikatawa a doron ƙasa. Tana son Nuratu domin ita ɗin wata ƙwayar halitta ce wacce jinin ta yi wani irin su. Irin soyayyar da alƙalami ba zai taɓa iya rubutawa ba. Shi yasa take ji a zuciyarta cewa idan har za ta iya tsanan Nuratu, to tabbas za ta iya tsanan ɗanta Kabiru wanda ya bar duniya. Ya kuma tafi da soyayyar Nuratu da na gudan jininsa a cikin zuciyarsa. Cikin wani irin sanyi da tarin raunin zuciya, Hajiya Inna ta miƙe ta nufi hanyar shiga ɗakin Jannat, domin tana son ganin a wani yanayi take kafin ta iya zuwa ta yada kafaɗanta a gado. A saman gadon ɗakin Jannat ɗin ta same ta kwance da waya a hannunta. Sallama Inna ya sanya ta mai da dubanta zuwa bakin ƙofar tare da amsa sallama a ciki. "Yauwa, yauwa ji kalle na, ki kwanta ki sami isasshen bacci, banda yawan tunani. Ki tabbata kin tashi kin yi tsawon daren ki kamar yadda kika saba. Allah miji roƙon bawansa ne, Jannat. Don haka a kullum kada ki taɓa gajiya wajen kaiwa Allah kukanki da kuma neman zaɓin sa. Duk abin da kika ga ya faru to shine mafi alkhairi a gare ki. Shi yasa nake sake tunasar da ke cewa ki yi haƙuri ki kuma ɗauki wannan lamari a matsayin ƙaddara. Allah ya tashe mu lafiya ya ƙara miki juriya da haƙurin cinye jarabawarki." Hajiya Inna ta ƙare maganar idanunta akan Hafsatinta da ta dukar da kanta tana hana hawayen da suka cika idanunta zubowa. Baki ta buɗe a hankali ta farta, "Amin inna, na gode sosai." Hajiya Inna ta mata sai da safe ta fice daga ɗakin. Jannat ta sauke wani irin zazzafa ajiyar zuciya tana sake mai da idanuwanta bisa kan allon sikirin ɗin wayarta, wanda gaba ɗaya hoton Aliyu Muktar Wasi ne ya cika screen saver ɗin wayar. Yana sanye cikin ƙananan kaya da suka masifa amsarsa tare da fiddo kyawunsa. Wasu irin zafafan hawaye ne suka shiga tsere a saman fuskarta. Tana jin tamkar an sake rura wutar soyayyarsa ne a cikin zuciyarta. Ta shiga gallery ɗinta da sauri ta fara goge dukkanin hotunansa da suka cika folder guda. Tana jin tamkar tana gogewa ne da wani ɓangare na zuciyarta. Daga ɓangaren Abba kuwa, Hajiya Mardiya ce zaune bisa sofa, waya riƙe a hannunta, tana dialing lamba Aminiya cin mushenta, Hajiya Barira. Tun bayan barwata daga falon Abban Afra, da kyar ta iya cusa daddaɗan suya ɗin da ta taho da shi, saboda yadda kalamansa ke amsa kowa a cikin kunnuwanta, suna sake soya zuciyarta. Tsanar Jannat mai zafi na sake bunƙasa a cikin zuciyarta, har fiye da irin yadda take jin tsanan Nuratu. Sosai kalaman Abba akan Hafsa ke sake janyo mata tsana mai zafi a cikin zuciyar mama. Bugu biyu Hajiya Bari ta ɗaga call ɗin cikin ƙasaitacciyar muryarta irin ta manyan mata masu ji da kansu. Hajiya Mardiya sai da ta sake gyara zama tare da sanya waya a speaker lokacin da Hajiya Barira ke faɗin. "Lafiya Hajiya Mardiya, kira ƙarfe 10 dare, alhalin na san boss ɗin na gari?" Hajiya Mardiya sai da ta sauke ajiyar zuciya mai zafi kafin ta farta. Hajiya Bari, ba za ki gane irin yadda zuciya take tafasa ba ne. Na kira ki ne domin ke kaɗai ce kike fuskanta ta akan lamarin ƴar karuwar can. Barira, na tsani jinin Nuratu, tsana irin wacce ba zan iya misaltawa ba.
Tunda Nuratu ta shigo cikin zuri'ar Ciroma, zuciyata bata sake hutawa ba. Wai fa kan magana fasa batun aurenta da ɗan gidan Sanata Muktar Wasai ne. Yarinyar duk ta gigice ta tashi hankalin kowa a gidan nan. Yau sati guda kenan, amma kullum cikin rarrashin ta ake. Tunda Abba ya duro garin nan bata ban mun sake na samu lokaci irin yanda nake so na mora ba. Yana can ya talike wajen rarrashin ta. To cut the story short, Barira har abinci sai ya sanya ta a gaba yana bata a baki sannan za ta ci. Wai an je asibiti an ce jinin ta ya hau duk saboda damuwa. Na rasa irin wannan jaraba Barira. Domin kulawar da yake bata ko rabin sa ƴaƴan cikinsa su Afra ba su taɓa samu ba. Shi yasa nake jin kaf duniya babu halittun da na tsana sama da Nuratu da diyarta. Hajiya Mardiya ta kai ƙarshen maganarta, murya tana sake bayyana gaskiya abin da ta furta tun daga ƙasan zuciyarta. Wani irin sakaran tsaki Hajiya Barira ta saki kafin ta fara faɗin. Wai Hajiya Mardiya, sai yaushe ne zaki sanya wa zuciyarki salama akan wannan ƴar karuwar? Ni ba ban ga abin zafafawa a lamarin yarinyar ba, domin idan kika bar ta takaicin uwarta kaɗai ya ishe ta. Ko ba ga cikin fara ganin illa abin da Nura take aikatawa ya fara illata rayuwar yarinyar, yana datse dukkanin cikar burinta da walwalarta ba? Jinin ta kika ce ya hausa nadiya an fasa batun aurenta da Aliyu. To da sannu kika kwantar da hankalinki, ba ma hawan jini ba, ciwon zuciya zai kama ta, ta bi ubanta kushewa, kowa ma ya huta. Ke dai kawai ki riƙe wancan makamin da na baki sirrin. Da sannu zaki rinka fanshe dukkanin bakin cikinki akan yarinyar. Ke kin jin da Hajiya Salma ta kira tana min godiya ne? Na sanar da ita cewa ai idan har muna numfashi ba za mu taɓa zuba ido jinin ta ya gaure da na 'yar karuwa ba. Hajiya Barira ta ƙare magana tana sheƙewa da wata irin dariya ta mugunta. Wani irin murmushi mai faɗin gaske ya haska a saman fuskar Hajiya Mardiya. Kafin ta gaggawa furta, "Ki bari dan manzon Allah, Barira." Hajiya Barira ta ce cike da izza, "Naki wasa ne, Mardiya. Ai na faɗa miki Hajiya Salma ina cikin mutanen da take ji da su. Shi ya saka tun daga lokacin da kika sanar da ni soyayyar da ke tsakanin Aliyu da 'yar karuwar, na ce da ke ki kwantar da hankalinki. Don haka dan Allah ki daina wahalar da kanki akan irin kulawar da abban Afra yake baiwa yarinyar. Saboda a yanzu dukkanin mabuɗan farin cikinta da aka san sa kusan a tafin hannunki za su kasance. Takunki kaɗai za ki iya, ki kuma koyi saka ya tsanarta a gaban idanunsa da duk wasu masu ƙaunarta. Idan kika yi hakan kin gama, sauran bayanan ke da kanki zaki bani labari. Wai ya batun Amar ne, yaushe zai dawo? Kuma ina kuka kwana akan batunsa da Labiba?" Hajiya Barira ta kare magana da jefa wa Mardiya tambayar, tana kuma sauraron jin ta bakinta. Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyu. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.